Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na huɗu. Masha Allah, ai kuwa idan na fita zan siyo miki kati, sai a kiyaye banda abin da bai kamata ba. Na san ban isan hana ki chatin ba, ki dai saka Allah a duk wani abu da zaki da wannan wayar, Hindu. Huzaifa ya faɗi yana kallon sauran kafin ya ɗora da, ku dukan kuma, wayar nan da kuke rainawa za ta iya halakar da ku wallahi. Ku yi chatin ɗinku, ba shi da wani aibu idan har kuka tsarkake zuciyarku. Duk da hanya ce ta shagala da ta same mu, tana ɗauke mana hankali sosai daga muhimman abubuwa, don Allah ku kula. Kai Hindu ta jinjina mishi, nasiha tashi tana zauna mata. Insha Allah yaya. Wayar ya miƙa mata, ta ƙarasa tana nuna ma sauran, kafin ta wuce ɓangarensu ta nuna a anti. Faɗan da Huzaifa ya mata shi anti ta sake mata. Caji ta saka tana koma suka ci abincin dare. Ko da aka isha a nan suka yi. Baba ya ce jikin shi ya mishi nauyi, a gajiye yake. Jiniyo ya ja mishi sallah. Shi ne ustazin gidan, ya kusan haɗa hadda Kur'aninsa. Yaro ne da kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci nutsuwa da ke tattare da shi da annurin fuskar shi, wanda hasken Kur'ani ne kawai ke zaunar da shi. Huzaifa ana idar da sallah ya fita, bai fi minti 15 ba ya dawo, ya miƙa ma Hindu katin 200. Sosai ta yi mishi godiya tana jan hannun Kadi suka nufi ɓangaren su. Don Allah ki zo ki tura mu, Hindu ta faɗi. Nan suka zauna suka kunna wayar. Kadi ta taya ta suka saita komai, tukunna ta fice daga ɗakin. Kan gado Hindu ta koma tana jin zuciyarta ƙal. Ta siya Go Credit dama, don haka ta shiga 2go ta fara saka username ɗinta da duk ƙawayenta ta yi adding ɗinsu. Babi ta fara amsa mata tana turo mata saƙon, "Ƙawata, kin shigo gari, ki ce baba ya miki komai yau." Dariya Hindu ta yi a bayyane suna fara hira da Babi ɗin. Kafin ta shiga Kaduna room 1. Yar kallo ta zama saboda ta yi magana ta fi 15 amma babu wanda ya kalli ko inda take. Abin da ya ƙona mata rai sosai. Dawowa private tai tana faɗa Babi da ta turo mata kawunan dariya. "Banza, biki ga star ɗinki a Novas take ba? Waye zai kula ki? Haka zaki ci gaba da dagewa har a ɗan fara ganin ki." Jikinta ya ɗan yi sanyi da maganar Babin. Ta yi mata sallama don ta ce bacci take ji za ta kwanta. Fita daga room ɗin za ta yi ta ga an turo mata friend request. Da kamar ba za ta amsa ba, ganin Ilas aka rubuta a jiki. Sai kuma ta amsa, sannan ta fita daga room ɗin. Sallama da ya mata ya sa ta duba profile ɗin shi, zuciyarta na doka saboda ganin hoton nashi. Ya haɗu iya haɗuwa, ba shi da hasken fata, amma yana da kyau. Ga ƙasin ba luf-luf kwance a fuskar shi. Ya sha shadda ruwan ƙasa da hula, da alama a zaune yake da mota a bayan shi. Sosai yawa Hindi kyau. Sallama tashi ta amsa suka gaisa, yake ce mata sunanta ya mishi daɗi da harshen Hausa, don tunda suka fara hira da Turanci suke yi. "Kana jin Hausa dama?" Ta tambaya, tana saka shi turo mata dariya. "Sunana Ilyas Abdallah, Bahaushe ne ni. Ko dan kin ga Ilyas, haka abokaina suke kirana." Da na fuska Hindu tai, sam sunan nashi bai mata ba, dan ita ta fi son sunayen 'yan gayu. Me wani Iliya? Ya yi kyau, sai da safe. Ta faɗi tana sauka daga kan 2go ɗin ba tare da ta jira amsa shi ba. WhatsApp ɗin da bata buɗe ba, ta shiga ta saka lambarta tana yin rijista. Sannan ta sauka da ƙudurin in ta je makaranta da safe za ta amshi lambobin 'yan ajinsu. Ita ma su san ta faso gari yanzu. Da na da na ta shiga yi na san ganin komai na wayar. Da Asma ta shigo ɗakin da kyar ta bata waya ta gani na wasu 'yan mintuna. Har wajen 11 na dare ta yi ƙuri tana ta danna waya. Jin motsin anti ya sa ta tura wayar ƙarƙashin fulo, zuciyarta na yin tsalle har cikin makoshinta saboda tsoro. Da anti ta mata kashedi banda chatin ɗin dare. Ta kuma san tsaf za ta dinga ƙwace wayar duk dare idan har ta kula Hindun ba ta jin magana da ta yi mata. Anti na sakar masa fuska yadda ya kamata, amma suna bala'in shakkarta. Ba ta da wasa ta fannoni da yawa. Baccin da bata shirya ba ne ya ɗauke ta cike da mafarkin wayar tata. Cikin sati 2, yanayin surutun Hindu da kuma tsoma baki a cikin duk wani faɗa da za ta ga ana yi yasa aka fara gane ta a Kaduna Room. Har ma wanda ake ji da su a group ɗin kan yi mata magana. Zuwa lokacin request take samu kaca-kaca. Takan amshi wasu, wasu kuma ba ta amsawa. Don waɗanda take son su yi mata request ɗin su Curious ne da kuma Rugi, amma ta ki samu. Dan an ce mata Rugi ma za ku iya shekara kuna hira a room bai taɓa maka request ba. Gashi turancin shi na tafiya da ita. Do a tarkacen da ta yi babu wanda suke magana da shi sosai kamar Ilyas. Wata irin shakuwa suka yi a satuka 2.
Har sun koma da hirarsa ta WhatsApp. Kuma yakan kira ta da daddare ta shiga ban ɗaki ta amsa a tsorace kar Asma ta farka ta ji ta. Ta san baƙar shaida irin tata. Tsaf za ta kwashe ta gaya wa anti, ta yi mata sanadin wayar ma baki ɗaya. Don haka hankalinta a tashe take wayar na mintuna ta kashe. Shi ma don ta ga hotunan Ilyas ɗin ne da ya tuttura mata, kuma ya mata kyau sosai don ya iya ɗaukar wanka. Cikin wata ɗaya kuwa, kaf ƙawayenta babu wanda bai san labarin Ilyas ba. Wasu suna ɗan ganin shi a room, amma da yake bai cika magana ba, ba wani sanin shi aka yi ba. Sosai sukan yi hira, wani lokacin tana assignment suna ɗan taɓa hirarsu. Lokaci ɗaya Ilyas ya nuna ma Hindu yana son su haɗu. Hankalinta ya tashi, amma ba ta so ta nuna mishi. Ita ɗin babbar yarinya ce kamar yadda ya ɗauke ta. Ranar Juma'a da daddare ya mata maganar. Washe gari Asabar ta ce anti za ta shiga gidan su Babi don su yi assignment ɗin nahau. Don da an yi hutun kwanaki 3 a Islamiyya. Ɗaya daga cikin malaman su ya rasu, sai ranar Monday za a koma. Anti ba ta hana ta ba, gidan su Babin da suka kusan zama ‘'yan uwa? Tana shiga suka gaisa da Hajiya mahaifiyar Babi, inda ta ja ta suka shiga ɗaki. Ke wajenki na zo fa, Ilyas yana so mu haɗu, wallahi na rasa yadda zan yi. Wani irin kallo Babi take mata da yasa ta faɗin, dan Allah bi, ki faɗa min me ya kamata in yi. Gyara zama Babi tai. Me ya kamata ki yi? Banda ki faɗa mishi ba a barin ki zance a gida sai kin gama secondary. In zai iya jira ya jira, in ba zai iya ba ya gaba. Dafe kai Hinda tai. Babi ba za ta gane ba. Matsalarta da ita kenan. Komai a tsaye take yin shi, babu wata kwana. Yanzu ma babin ɗora ta da faɗin, ni fa na ce miki bai mun ba ma. Hoton shi duka a waje ɗaya, kuma yanayin fatan ɗaya. Me yasa ba zai turo miki hoton shi a tsaye ba? Ke ni bai mun ba. Langabar da kai Hinda tai. Bi, ki rufa min asiri don girman Allah. So kike je room ya faɗa musu ni yarinya ce? Ni ina tunanin ma da mun haɗu a wani wajen. Sai mu je da ke, ki ce ma anti za mu je dubiya. Inda ke ne ba za ta hana ba. Dan da Hindu ta fara magana, Bi take girgiza mata kai. Ku haɗu ina? Idan yana yankan kai ne fa. Hindu, ki rufa ma kanki asiri. Hannunta Hindu ta kamo tana faɗin, bi mana, dan Allah ki min wannan abin ɗaya, ki taimaki rayuwata. Bibi ko ta fusge hannunta tana miƙewa, ba da ita za a yi wannan rashin hankalin ba. Ko ba komai tana jin tsoro. Yanzu duniyar babu gaskiya, shi yasa inda duk ta ce za ta je, ba ta biya wani guri. Tana tsoron kar ta je wani guri wani abin ya same ta. Ko babu mutuwa akwai haɗari. Akwai rashin lafiya da ke dirawa mutum babu sallama. Idan ta ce za ta je Tudun Wada a gida, sai ta wuce Malali, wani abu ya faru, ko mutuwa. Haka iyayenta za su kasance cikin tunanin me ya kai ta Malali har ƙarshen rayuwarsu. Tunanin irin wannan ya hana ta abubuwa da dama. Amma Allah ya yi wa Hindu wata irin baiwa ta samun abin da take so a wajen mutane. Bai ɗauke ta minti 30 ba ta shawo kan Babi, amma da sharaɗin inda suka ce za su je nan ɗin za su. In ya so sai Ilyas ɗin ya same su a bakin hanya, su gaisa su wuce. Hakan ya yi ma Hindu. Hira suka ɗan ƙara yi, ta tashi ta wuce gida, ta faɗa ma Ilyas gobe za su haɗu. Amma za ta faɗa mishi ko ƙarfe nawa da safe. Suka yi hira da shi, tukunna ta kwanta, tana jin yadda zuciyarta take lugude. Gani take kamar anti za ta shigo cikin ɗakin ta ɗauki wayar idan ta yi bacci. Tashi ta yi zaune ta ɗauki wayar ta goge chat ɗinsu duka. Ta goge kiran wayar, sannan hankalinta ya ɗan kwanta, ta samu bacci ya kwashe ta. Za ta yi ƙarya idan ta ce gabanta baya faɗuwa. Tun da suka fito daga gidan, wata zufa take tsatsafo mata a saman goshi har zuwa tafin hannunta. Da suka je gidan su Ummi, sam kasa samun sukuni ta yi. Babi na kula da ita. Ba ta yi mata magana ba, saboda ta faɗa mata daga farko ba ta ji ba. So da yawa tana gaya mata gaskiya ta koma gefe ta saka mata ido. Yadda za ta ji daɗin cewa ta faɗa mata bata ɗauka ba idan komai ya kwaɓe. Bata sake shiga tashi hankali ba sai da Ilyas ya kira wayarta. Jikinta haɓari yake. Bi mu je, anti ta fara kira na. Yayin da ta furta muryarta na rawa. Kai Bibi ta jinjina mata. Ummi ce ta ce, wai tun yanzu za ku tafi? Kai dan Allah. Hindu, ba anti ta san nan za ku zo ba? Marmashin ƙarfin hali Hindu tai. Za ta fita ne, zan ɗora girki, kuma yamma na yi shi yasa. Kai Ummi ta jinjina tana faɗin, to bari in ɗauko hijabi na a raka ku. Wannan karan Bibi ce ta girgiza mata kai. Don wahalar da kai? Mu biyu ne fa. Ki zaman ki dan Allah. Duk da haka sai da Ummi ta raka su har bakin ƙofar gida, sannan suka yi sallama. Da sauri Hindu ta ɗaga kiran Ilyas da ya shigo a karo na uku. Haba Hinduna, ina ta kira sai an min sarauta sannan za a ɗaga? Dan murmushi Hindu tai, kana ta ina? Sai da ya jim tukune ce bakin wani salon Umtaz. Kai Hindu ta ɗan jinjina don ta gane wajen. Gane nan ƙarasowa to.
Ta faɗi tana sauke waya daga kunnenta ba tare da ta jira amsa shi ba. Ta kalli Bibi, wai yana wajen salon ɗin Umtaz. Bibi ta ji ta, amma bata ce komai ba. Suka ɗan ƙara sauri, kowa da abin da yake saƙa a zuciyarsa. Suna ƙara sa kwanar za ta kai su titin da Ilyas ya ce yana tsaye. Bibi ta riƙo hannun Hindu. Zuwa zaki? Ki kira shi ki ce yana cikin wata motar, ki fara hango shi tukunna. Shawarar Bibin ta zauna mata. Wayarta ta ɗaga tana kiran Ilyas da ya ɗaga a bugun farko. Ban ganka ba fa, kana cikin wace mota? Hindu ta faɗi kafin ya numfasa. Cikin wata jar golf. Ilyas ya amsa ta daga ɗaya ɓangaren. Golf? Hindu ta maimaita cike da mamaki. Daga ita har Bibi suka zira kansa suka hango wajen salon ɗin. Akwai motoci jefi-jefi a wajen. Amma jar golf ɗin da suke hangowa ta yi kama da motar da ake ɗibar jagon kaji ana cin kasuwar ƙauyuka da ita. Ga wata irin ƙura da ba za su ce ta ƙasa ba ce, ko gogewa da fentin motar ye. Kallon juna suka yi, Babi na ƙoƙarin ganin bata kwashe da dariya ba. A hankali ta ce, ki ce bari mu duba. Hakan Hindin ta ce, ta sauke waya da wani irin yanayi da yake fasara akwai matsala bayyana a fuskarta. Dariya Babi take hada riƙe ciki. Wani irin iskanci ne wannan bi? Ya zan yi ni yanzu? Jar golf ya ce, ni kuma wacce mota ce ma kaɗai golf a duk motocin titin nan. Anya shi ne? Ko dai wasa yake min? Ai ke kin ga motocin gidansu. Kai Bibi take girgiza mata. A gidan uban wa na ga motocin gidan nasu? Hindu ta ja tsaki. Ban nuna miki hotunan shi ba? Wani kallo Bibi ta yi mata. Da kika nuna min hotunan ban ce miki ni ban yarda da shi ba? Numfashi Hindu ta ja ranta a bala'in ɓace. Ni yanzu ya zan yi? Juyawa za mu wallahi. Bi ta girgiza mata kai. Zai iya yiwuwa wasa yake miki. Ki sake kiran shi ki ce ya fito ko shi zai hango mu. Ki ce kin sa hijabi ruwan toka. Duk da ta so su juya ɗin tunda Ilyas ya mata wannan raina hankalin. Amma kuma ita ta ga hotunan shi. Ta kuma ga kalan motocin da yake hotuna a jikinsu. Magana Bibin za ta iya zama gaskiya. Ƙilan shi ma ya ga golf ɗin ne yake so ya gwada ta. Yaran masu kuɗi kan iya hakan wani lokaci don su ga ko tsakani da Allah kake son su. Shi yasa ta sake kiran Ilyas ɗin ta faɗa mishi abin da Bibi ta ce. Su duka biyun suna laɓa jikin katangar da za ta haɗa su da titin da Ilyas ɗin yake. Sai dai ga mamakinta, murfin mota aka buɗe ta mazaunin da ba na direba ba. Kafin ta ga an zuro ƙafa ɗaya ana kama murfin mota. Sannan ta ga ya saka ɗaya hannun nashi kamar zai tattaro wani abu ya fito da shi. A tare suka ware idanuwa ita da Bibi. Butar shayin buzaye, Hindu ta faɗi, don shi ne ƙarshen zaginta idan abu ya kai mata maƙuran mamaki. Bibi ta karɓe zancen da faɗin inna lillahi, ke Hindatu mun shiga uku. La hawla wa la quwwata illa billah. Kin ga me nake ce miki ko? Cewar Bibi a tsorace, ganin shanyayyar kafa ce Ilyas ɗin ya tattaro ya fito daga cikin motar, sannan ya jingina jikin shi da murfin mota. Kana ya amfani da ɗaya hannun nashi ya fara kiran wayar Hindu da bata san lokacin da ta sauke ta daga kunnenta ba. Sai da ta ji ringin ɗinta, sannan ta ɗaga ba tare da ta kara ta a kunnenta ba. Tana hango Ilyas da ya buɗe baki yana faɗin abin da bata ji ba ta cikin wayar. Tana kuma gode wa Allah da duk yanda Ilyas ya naci, hotonta ɗaya ya gani wanda yake a difinta na WhatsApp. Cewa ta shi da zai ganta wata rana har ya gaji? Wayar ta katse gaba ɗayanta. Na shiga uku ne Hindatu. Ta faɗi tana kallon Bibi da mamaki ya hana ta dariya. Hannun Hindatun ta ja suna koma da baya. Mu zagaya ta baya mu wuce gida. Bata bari Bibi ta sake faɗa mata ba. Da sauri suka nufi inda suka fito don su zagaye zuwa gida. Sauri suke kamar za su tashi sama. Ba su fara tsagaita tafiyarsu ba, sai da suka sha kwana da za ta kai su gida, sannan Bibi ta ce Ilyas. Tana jan sunan kamar yadda Hindin take faɗa, kar su yi mata iskancin cewar sunan shi Iliya. Kafin ta kwashe da wata iriyar dariya tana direwa da ‘'yar banza, dama na bari kin ƙarasa wallahi. Haɗe rai Hindu ta yi, dan da ita bata ga abin dariya a cikin wannan al'amari ba. Tana da yaƙinin ita kam yarda da wani namiji da za su ƙara haɗuwa a Tugo zai mata wahala. Dama Kadi ta faɗa mata ita ce ta ƙiji. Ta ce mata babu kalar tarkacen da babu a Tugo. Yanzu me abin dariya? Ta buƙata tana kallon Bibi ɗin da ta ci gaba da dariya. Kamar haɗuwa da Hindin da ta yi da gurgun shine abu mafi nishaɗi da taɓa cin karo da shi a duniya. Dogon tsaki Hindu ta ja tana yin gaba, Bibin na bin bayanta tana faɗin haba ƙawata ta Ilyas. Shiru Hindu ta yi mata. Dutso kana da Bibi take mata bata kula ta ba. Ko sallama bata yi mata ba ta shige gida. Kai tsaye ɗakinsa ta wuce, ta cire hijabinta ta ajiye akan gado. Ta ajiye waya da take jin da yadda ta saba da ita, za ta iya kwana 2 ma bata ɗauka ba. Idan Ilyas ya kira ta ya gaji zai haƙura. Za ta yi amfani da lokacin ta yi karatun jarabawa da yake gabanta.
Amma duk da haka, bayan ta fito don taya anti hidimar girkin dare, sai da ta ji zuciyarta na lugude kamar antin za ta gane abin da ya faru. A tsorace take har suka gama aikin. Duk surutunta ko magana ba ta sanyi sosai. Duk da girkin anti ne, ɓangaren mama ta shiga tana idar da sallah magariba. Ta kasa haƙuri, tunda Huzaifa ya karɓi memory ɗinta ya ce zai turo mata da fina-finai. Tun safen bata ƙara ganin shi ba har yanzu. Halima ta gani, bata ma san ta dawo ba, dan ta je gidan yayan mama da yake unguwar Rimi. Akwai ‘yar shi da suke kasu tare. Suna karatun shirye-shiryen jarabawarsu ta zangon ƙarshe a shekararsu ta uku. Dan abokin baban ne manne wa Halima, da baba ya so sai ta kammala karatunta. Inda bata san me ya faru ya amince aka saka rana ba. Gashi yanzu bikin sai ƙara matsowa yake, saura watanni 2. Tana kammala jarabawa da sati ɗaya. Sosai Hindu take fatan samun miji da ya fi ya Amadi kamar yadda suke kiran shi. Za ta yi ƙarya idan ta ce sanda yake zuwa gidan baya burge ta. Duk da bai ƙarasa irin matsayin mijin da take so ba, amma ya iya gayu. Gashi yana shigowa zaka fara jan ƙamshin turarurrukan shi na tashi. Magana ɗaya zuwa biyu, ya Amadi kan jefa turanci cikin ƙwarewa. Amma ta ji daɗin auren da Haliman za ta yi. Ko ba komai, ba za su yi asarar haɗaɗɗen gayi ba. A nata tunanin ya zama nasu, ta kuma ji daɗi ba ɗan kaɗan ba. Ya Halima, yaushe kika dawo? Numfashi Haliman ta sauke cikin sanyin murya ta amsa da yammacin nan ne. Anti ta ce kun je duba ƙawar ku ke da Bibi. Kai Hindu ta ɗaga mata, tana jin yadda zuciyarta ta yi tsalle da ta tuna fitar da ta sa Ilyas faɗowa a ranta. Do saurin karɓar memory ɗin ma babu amfanin da zai mata, don ba za ta kunna wayar ba. Eh kam, ya Huzaifa ya shigo? Kai Halima ta girgiza mata. Sallama da suka jina sa suka juya su duka suna amsawa. Hindu ta ɗora da faɗin ina wuni a daƙile, ganin Musa ne ɗan ƙanwar mama. Ta ɗauka tana son farin namiji, sai akan shi ta fara gane kalar farin namiji ita ce ƙarshe cikin jerin abin da take so a tattare da shi. Gajartar Musa ya sa ko kaɗan baya burge ta. Ba cewa yana son ta ba, kwata-kwata a tunaninta da ta kwatanta, idan ya ce yana son ta ɗin ne bai mata ba. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Babu dalili tana jin mutum bai mata ba, amma ƙiyayya da take wa Musa ta daban ce, kuma sai ya riƙa abu kamar bai san shi gajere ba ne. Yake wani ɗaɗɗaga kafaɗu da take jin kamar ta kwantara mishi wani abu a kai don takaici. Hindin baba, ya kike? Ya faɗi cike da yanayin da ita kaɗai take gani a tare da Musa. Ta tsani yadda ta ƙarfi da yaji yake nuna akwai wani kusanci a tsakaninsu. Sai yashe mata baki yake. Mama ta ce baban shi ƙwara ne. Da Hindu ta ɗauka a baƙaƙen fata kawai aka fi samun guntaye. Amma sai ga Musa ya fito a ƙwaran shi sak, amma tana hango tsakiyar kanshi. Lafiya, ta amsa can ƙasan maƙoshi. Da Halima ba ta wajen ko inda yake ba za ta kalla ba. Amma ta san halin Halima, ta kwaɗa mata mari ba wani abu ba ne mai wahala. Ko yayarsa Salma ba ta tsoro haka kafin ta yi aure. Halima ba ta wasa da su, a haka sai ka ganta kamar tana da sanyi, sai ka ji saukan mari akan kuncinka. Dan ba ta sa raini, ba kuma ta so ta ga ana wulaƙanta mutum. Shi yasa ba sosai suke shiri da Hindu ba. So ɗaya ta taɓa cewa Musa gajere a gaban Halima, ta kusan kwaɗa mata mari. Ko gawayi ba za ki iya ba. Kina kushe halittar da Ubangiji ya kamar biki je Islamiya ba. Idan gajartar shi ba ta miki ba, sai a samo tsani ki hausa ki ji dalili. Wallahi Hindu ki iya bakinki. Ba tun yau nake jin yadda kike kushe halittar mutane ba. Idan biki haifa ba za ki iya aura. Shi ne abin da Haliman ta faɗa mata. A ranta ta dinga zabga addu'ar ka Allah ya amsa, dan ta ji haushi sosai. Tunda baƙin ciki ne, ita ta samu mai kyau, tana mata fatan auren gajere. Aiko ko maza sun ƙare sai ire-iren Musa, gara ta haƙura da auren. Yanzu ma ɗakin su Khadija ta wuce, don ta ga Musa na so ya ƙara yi mata wata magana. Halima ce ta je ta kawo mishi ruwa bayan ya zauna, tana faɗin bari in kira maka maman. Kai Musa ya ɗaga mata. Ba wani dalili ba ne ya kawo shi gidan sai Hindu. Duk ran da ya fara ɗora idanuwansa akan yarinya ta kwanta mishi. Ya yi wa mama magana a kanta, ta ce ya dakata har ta kammala sakandare. Amma sosai ya so a ce ko sanar da ita Hindun maman ta bashi damar yayi, kar wani ya zo ya masa shiga sauri. Mace irin Hindu ba a saka wasa a neman aurensu. Amma duka ƙasa da shekara ɗaya ya rage musu. Har ƙasa ransa yake jinta. Lokuta irin haka yakan kasa haƙuri, sai ya zo gidan ya ganta sun gaisa. Kullum kyau yake ganin tana ƙara mishi da ‘yan matancinta da yake ƙara fitowa. Da haka mama na fitowa suka gaisa ya ce zai wuce. Murmushi kawai mama ta yi, dan ba tun yau ta kula da yakan zo gidan da sunan gaisuwa ba ne dan kawai ya ga Hindu. Ka gaishe su, dan Allah ka ce da Hajiya ta shirya da wuri jibin zuwa sunan ‘yar wajen Jummai, ni ma da wuri zan fito insha Allah. Musa ya jinjina mata kai suka yi sallama ya wuce.
Za ta so yaron da Hindu saboda hankalin shi. Kuma duk a gidansu babu wadda ta shaƙu da ita sama da Hajiya, mahaifiyar Musa. Ga baban shi ma mutum ne mai kirki da yake samun shaidar mutane a duk rana. Ta ce ya bari ta gama sakandare ne sanin tsarin baban su Hindun. Kuma yaran yanzu ba a yanke musu hukunci. Gara shi Musan ya fara neman soyayya a wajen Hindun kafin manya su ce za su yi katsalandan su sha kunya. Kayya, to ai Hajiya, ita Hindu ba a nan tunaninta yake ba. Duk wani kirki na iyayen Musa ita bai dame ta ba, don hangen da take daban. To, Allah dai ya sa ba wannan buri ne na Hindu ya sa ta ƙare da wannan miji da ya wulaƙanta ta ba. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.